Masu kallon mu, barkamu da haɗuwa a cikin shiri na musamman wanda za mu tattauna da Bigi Maliya, wanda aka fi sani da Sani Yahaya Ɗan Zabuwa. Bigi Maliya, muna maka barka da zuwa.
Gode.
Sunana Asiya Bello Sani, zan jagoranci wannan shirin daga nan BRTV. Bigi Maliya, kana ɗaya daga cikin tafiyar gidan Sanata Barau. Me ya ja hankalinka cikin wannan tsarin?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda kuka sani, sunana Gaddafi Sani Yahaya Ɗan Zabuwa, wanda aka fi sani da Bigin Maliya. Sannan dalili na bin wannan tsari na gidan Distinguished Sanata Barau I Jibrin Maliya, dalilan da yawa. To, don yanzu idan zan fara lissafo dalilai da abin da ya zaunar da ni a wannan gida tun daga lokacin da na fara kawa yanzu, sai a kwana a wuni ban gama ba. To amma kaɗan daga cikin dalilin, duk wanda yake a yankin Kano ta Arewa ko yake a jihar Kano ko a ƙaramar hukumar Bichi ya san cewa Distinguished Sanata Barau I Jibrin Maliya jagora ne, kuma ya cancanci a bishi a kowane matsayi da ya fito. Wannan na ɗaya daga cikin dalilin da ya sa nake bin shi, wanda in dai aka ce ma wannan mabiyin sanata ne, da har wanda ma baya bin sa za ka ga yana ƙoƙarin ya taimaka masa ko kuma ya tsaya masa wurin ya ga cewa ya dogara da kansa ko ya taimake shi a wasu harkokinsa na rayuwa. Saboda idan zan baka, ina da manyan misalai. Misali, dan kana faɗa da sanata but doesn't mean ka ce wai ko ya nuna ma wani ɗan ɓangaranci dan baka yansa ko wane ne. Dan akwai wasu ciyamominmu a yankin Kano ta Arewa wanda kowa ya sani Distinguished Sanata Barau I Jibrin Maliya ya ba su ofa, suka ba 'ya'yansu, ya ba su motoci, ya tashi sa sola ya sa musu ita ɗoɗar a layukansu na gidansu, wanda kuma shi kanshi sanata ya san ba sa yin sa ba kuma ƙaunarsa suke yi ba. To amma saboda shi sanata ba mutum ne mai son faɗa ba ko mai son fitina ba, kuma ya samu jajirtaccen jagora a wannan ƙaramar hukuma ta mu ta Bichi, wannan na ɗaya daga cikin dalilin da ya sa nake bin tafiyar gidan jagora na Distinguished Sanata Barau I Jibrin Maliya.
To amma a batun magana ta wakilci, ya fitar da mutanen da yake wakilta kunya?
To, alhamdulillahi, alhamdulillahi, don mu za mu ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Don yanzu ko a haka yanzu sanata ya tsaya, to mu sai godiya. Idan ko a kankin kaina iya abin da sanata ya yi mun, ya mana, ya yi wa yankina, to alhamdulillahi. To don haka muke faɗi cewa sanata a yanzu mulkin sa na yanzu, daga na farko zuwa na yanzu na hawa na biyu da yake a kai, alhamdulillahi, sai godiya.
Me yasa to kuna karamar hukumar Bichi yake fuskantar ƙalubale?
To wannan ƙalubale, kin san duk wanda aka ce gashi yau yana ayyukan alheri ko yana so ya ga matasa na wannan na wani yanki ko kuma yana so ya ga al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sun ci gaba, to mafi akasari za ki ga irin wayannan mutanen akwai wa'inda su ba haka ba ne ba a ransu. Saboda shi sanata ya sha bamban da sauran 'yan siyasa. Saboda shi sanata duk ko da yaushe a burinsa bai da burin da ya wuce ya tallafawa harkar ilimi, bai da burin da ya wuce ya taimaki matasa, bai da burin da ya wuce ga ya taimaki al'ummar da yake wakilta. To wannan na ɗaya daga cikin dalilin da yasa a ƙaramar hukumar Bichi ake da wasu mutane wanda ga cewa a su wannan hakan ba su hakan ce ba sa zo, sun fi so idan sanata ya zo ya ɗauki kuɗi ya ba su, ko kuma idan ya zo da tsarukan shi na alkhairi ya ba su a hannunsu. Don ina mai tabbatar miki da cewa ko tsarin da sanata ke yi na wake ɗan wuri, wake ɗin na ce miki wake ɗan wuri, ina nufin tsarin da sanata ke yi na tsantsagwaron iya 'yan dangwale, wanda a duk watan duniya sanata yake ɗauka, yana ɗaukan mutum 100 100 a kowace local government da take yankin Kano ta Arewa. To wannan na ɗaya. Amma idan kika zo ƙaramar hukumar Bichi, yakan ɗauki sama da mutum 100 nan, akalla muna yana ɗaukan mutum 160. To in kika ɗau wannan tsarin, ina mai tabbatar miki da cewa wa'incan wanda muke fuskantar ƙalubale ko wani tsangwama ko wani wannan daga gurinsu, to idan da a ce wannan tsarin Ta hannunsu yake biyowa. To wa billahi lazi ina da tabbacin cewa ba za a same shi yadda ake so ba, saboda sanata ya yi abubuwa da dama wanda sun biyo ta hannunsu sun kuma hana. Wannan na ɗaya daga cikin dalilin da yasa muke fuskantar ƙalubale ko tsangwamomi daga gurinsu. Shi yasa a ko da yaushe muke ƙara godiya, muke ƙara gode wa Allah da ya haɗa mu da irin su jagora Honorable Kabiru Ɗan Kebi Bichi, saboda a koda yaushe yana son ya kula da mu, kuma in matsaloli wanda suka shafe mu sun zo ko wanda suka shafi namu, don akwai wani abu guda ɗaya wanda ba zan taɓa manta ba, in dai zan magana sai na tuna Honorable Kabiru Ɗan Kebi. Honorable Kabiru Ɗan Kebi ya taimake ni ni kankin kaina a fannin ilimi. Sannan ba zan gushe ba, zan gode wa jagorori na wannan tafiya ta gidan sanata na iya ƙaramar hukumar Bichi, wanda suke tiritiri da mu a kodayaushe, suke ganin cewa wannan kibar tamu ba su batta ta zazzage ba, irin su kamar shi da na gaya ma Honorable Kabiru Ɗan Kebi Bichi, akwai Honorable Abdullahi Salisu Mai Sudan, SA Chief of Staff na jihar Kano gabaki ɗaya, akwai Kabiru Bagudu, akwai Alhaji Bello Idan Maza. Sannan ina musu suma godiya ƙwarai da gaske akan wata jajircewa da suka yi min na al'amari nawa da ya faru da ni a can baya.
To masu kallon mu gaba ɗaya, a nan shirin namu zai ɗaga aya. A madadin babban bakon namu Bigi Maliya, sai ni da na jagoranci wannan shiri Asiya Bello Sani nake cewa huta lafiya.
Ku ka da ɗadan mun sake.
Muna da tsayayyen.